Akwai toshi. Duk mai neman budurwa zai yi mata toshi, toshin sallah ake ce masa. Toshin azumi shine kai mata kaiwar sallah. Iyaye sukan ba da zani, da yake auren dama iyaye ne sukan yi. So, sai zani a bayar a ce kai wa yarinyar gidansu, saboda haka ya bata. To in ta zo kuma zai bata waɗansu kuɗi na siyan kayan marmari ya kai mata. Sannan kuma idan goman ƙarshe ta zo zai mata toshin sallah.
Wato dai tun a da akwai Ramadan basket.
Eh, yanzu ne ake kiransa basket saboda zuwa kanti ake aje a so wani abu. Amma tun a zamanin farko akwai kaiwa, iyaye ne suke bayar da zani aje a kai.
Idan an kammala tashi, ko kuma in ce ana yin tashi, sai goman ƙarshe ta shigo, akan samu sabbin wasu abubuwan da ake yi.
Idan goman ƙarshe ta zo, dama a goman tsakiya akan yi tashi, ba za a fara ba sai a goman farko. Idan ya kai goman ƙarshe, goma na biyu sai a tsaya. To an shiga kuma wato goma na marmari ita ce ta farko, goma na wuya ita ce ta biyu, goma na ɗokin sallah ita ce ta uku. A goman marmari kowa yana murna ne ana ta abin nan. To ta tsakiya ita ce ta wuya, dan an wahala ce kawai a cikinsa. Na ɗaukin sallah kuma ya ɗauke maka azumin da sauransu. Sai kuma a shiga zancen me za a yi, zancen sallah. Mai ɗinki ya yi min ɗinki na, ina za a so takalmi, a tafi da yara a so musu takalmi, a sayo mata kaza, a yi abu kaza, a yi shirin za a yi sai shinkafar da za a dafa ran sallah, a yi shirin ba da fidda kai na watan azumi. Wannan shirye-shiryen da wannan shi yake ɗauke wa mutane lokaci a goma ta tsakiya, goma ta ƙarshe, waɗannan hidimomi. Saboda hidiman kama azumi na tara abinci, na tsakiya na ɗinke-ɗinke na iyali ga wanda Allah ya sarewa, musamman yara, an fi ɗinkawa yara, sannan an samu dama sai kuma a ɗinkawa mata, sannan kuma mai gida ya samu dama sannan ya ɗinka a kansa. To na ƙarshen na abun nan shi kuma ya haɗa da fidda kai da tuwon sallah da kuma siyan takalma da ɗan kwali da mayafi. Wannan ba zani ba ne, ƴan ƙanana ƙananan abubuwa. To a nan ake wannan shirye-shirye. Sannan yara sukan yi banki, bankin sallah, musamman duk abin da yaro ya samu yana tarawa, yana tarawa, yana tarawa. To in goman ƙarshe ta zo, iyayensa sukan fasa a ƙirga kuɗin nawa aka samu. An samu naira 20, an samu naira 1000, an samu naira 300, an samu naira 500. To shi yaron za a ba, me zai yi da ita? Wani ya ce kaza zai siya da sallah, wani ya ce abu kaza zai siya. To wannan wato jin daɗin yaro ne a bashi kuɗi a wannan lokaci ya je ya siyayya ya komai. Sannan kuma akwai toshi. Duk mai neman budurwa zai yi mata toshi, toshin sallah ake ce masa. Toshin azumi shine kai mata kaiwar sallah. Iyaye sukan ba da zani, da yake auren dama iyaye ne sukan yi. So, sai zani a bayar a ce kai wa yarinyar gidansu, saboda haka ya bata. To in ta zo kuma zai bata waɗansu kuɗi na siyan kayan marmari ya kai mata. Sannan kuma idan goman ƙarshe ta zo zai mata toshin sallah.
Wato dai tun a da akwai Ramadan basket.
Eh, yanzu ne ake kiransa basket saboda zuwa kanti ake aje a so wani abu. Amma tun a zamanin farko akwai kaiwa, iyaye ne suke bayar da zani aje a kai. Gidan da suke da wadata ma har uwar miji ake kai, har uwar mata ake kaiwa. Amma dai na mata shine farko, za a sai mata takalmi da zani a aika gidansu. To mijin saurayin kuma da yake neman ta, shi kuma zai yi nasa bakin ƙoƙarin, su ɗan kuɗin takalmin nan, su ɗan kuɗin siyan wani abu, su ɗan kuɗin lamurje, su ɗan kuɗin askir, ba askirin a wancan lokacin, amma dai lamurjan shine ɗan wani abu, irin su kankana ɗin nan, irin su lemo, irin su goba, irin su ayaba, irin to wancan lokacin za a bata kuɗi a ce wannan na wannan ne, ko ya je ya siyo, in a lokacin mangwaro ne ya siyo, in a lokacin ɗinya giginya waye ya je ya siyo, ko kuma ya bata kuɗin ya ce ta siya. Wannan al'ada ce ta ƙasar Hausa, kuma al'adu ne masu kyau da Hausawa suka yi.